Shi da sauransu, tunda in nace zan bibiya, to a yau duka hilin na shahi awa guda a bisa kan shi. Kuma akwai siyasa ta duniya da ya kamata in yi tsokaci a game da shi, saboda al'amura sun faru da dama a wannan sati da ya gabata. Wannan shine rencontre da aka yi tsakanin, gashi da suna, ɓangare na Rasha da na America a Saudi Arabia a game da tsaye da yaƙi na Rasha da Ukraine. Kamar yadda na ce muku, zawwar Trump a bisa kan karaga ta mulki ya yi bouleverser kin géopolitique mondial. Yanzu mun shiga cikin wani new era, mun shiga cikin wani sabon yanayi na duniya. Yanzu wannan guerre froide kin da aka ce an tsaida ta tun wajen les années 90, 91, wannan avec cette chute du mur de Berlin. To a yanzu ne wannan chute de Berlin kin, wannan gashi da suna guerre froide kin ake cewa ma ta kusa zawa ƙarshe, tunda akan ma Fédération de Russie ta watse, ai guerre froide an ci gaba da yin ta ne, har shi yasa aka kai cewa za a yi extender kin ita wannan OTAN zuwa ga vers l'est, shine wajen Russie, wanda kuma c'était prévenu a lokacin da aka zo aka yi signé kin wannan accord kin na cewa ita OTAN ba za ta yi extender ba wajen frontière kin Russie. To sai da aka zo en 2000, en 1992, a lokacin nan Bill Clinton iya president kin America, ya ce a ai voilà, ba za a hana wata ƙasa ba ta shiga OTAN wadda take un pays de l'Est, kamar kenan kamar su Ukraine da su wani Georgie da sauransu, ba za a hana su ba. To yanzu a wannan, daga wannan lokacin ne al'amura suka fara. Don ka en 1994 Clinton ya yi maganar wannan a wani conference da ya je ya yi assister na OTAN. Don ka a wannan conference ta OTAN ya ce don ka kenan za a yi élargir kinta, don ka ita OTAN kin zuwa est, shine wajen frontière kin Russie. To daga nan ne fa wannan abubuwa suka fara, ba yau ba ne, ba yau ba ne. Kuma wannan iya cikin wannan livre kin na gashi da suna Brzezinski. Brzezinski donc c'est un diplomate américain quoi, wanda ya servir a lokacin gashi da suna Jimmy Carter, kuma ya yi servir donc de 1966 a lokacin gashi da suna Lyndon Johnson, tsohon shugaban ƙasar America ne shi ma. Ya kenan su deux président yayi National Security Advisor kenan, c'est un grand diplomate américain. Da shi da gashi da suna Kissinger, waɗannan su ne suna cikin diplomatie américaine, waɗanda in kana so ka san diplomasiyan Amurka, sun rubuta librori da dama. In kana so ka gane siyasar duniya, ka karanta wannan librori na Brzezinski da na Kissinger a game da diplomatie américaine da abin da ya shahi geostrategy, géopolitique. Wannan librori in ka karanta su za ka gane siyasar duniya. To shi wanga gashi da suna Brzezinski ya faɗi, ya ce wannan yunkuri da Clinton ya yi, ya ce zai kawo ƙarshen Europe ne. Tun can en 1997 ya yi wannan magana. Ya ce daga ƙarshe ce Ukraine za ta nemi ta ce ta shiga OTAN. In ta ce za ta shiga OTAN, ya ce to lalle Rasha ba za ta barta ba, za ta yi, in ba ta yi ba hankali ma Rasha za ta yi, za ta ƙwace mata sauran territoire ƙinta. Wannan livre kin 1997 wanga ya rubuta shi Brzezinski, abin da yake faruwa a yau shine iya cikin livre kin nan na Brzezinski, shine wanda ake cema The Grand Chessboard. Wannan The Grand Chessboard kin nan, a bisa kan shi ne Brzezinski ya yi maganar Ukraine kamar a yau abin da ke faruwa Ukraine. Kun gani? To wannan c'est un grand diplomate américain, Brzezinski wannan, da shi da Kissinger. In dai kana so ka gane siyasa ta America, to wannan shine. Ka je ka karanta waɗannan librori na Brzezinski da shi da Kissinger. To wannan duka sun shi yayi maganar wannan a game da abubuwan da za su faru in hal an yi extender kin ita NATO vers l'est. Voilà, shi ne ya ce abin da zai faru, Ukraine za su nemi ta shiga, in suka nemi ta shiga kuma Rasha za ta mamaye ta, ta ƙwace mata sauran ƙasashe. Donc voilà. To yanzu an tahi Saudi Arabia an zamana. Pourquoi l'Arabie Saoudite? Dan me aka zaɓi Saudi Arabia? Dan me ba wani guri ba? Trump ya zaɓi a gamu a Saudi Arabia bayan ya kirayi Putin sun yi magana ta waya. Ya tura Marco Rubio, wanda yake shine gashi da suna Secretary of State na America, shine wanda yake Secretary d'État American, Marco Rubio. To ya tahi da shi da wani mataimakin shi guda. Su ma Rasha suka tura trois diplomat, aka tahi aka zamana a Riyadh, aka je aka tantamna.
Na cewa a kawo ƙarshe na yaƙi na Ukraine, amma Putin ya ce ba zai yarda ba wannan Zelensky ya assiste, kuma Trump ya yarda da wannan. Kuma na ce muku za a kawo ƙarshen yaƙi ne na Ukraine a term kin Putin. Rasha da Ukraine, na ce za a kawo ƙarshen yaƙin ba a term kin Trump ba, za a kawo shi a term kin Putin, parce que Putin shine ke en position de force, pas Trump. Kuma Trump da mun na ga muku mutumin Putin ne tun premier term kin shi. Ai hal an ma mishi case na Russia investigation da aka mishi, Russia Gate. To, wanda suka san siyasar America, wannan fagagi kar mu shige shi, na yi magana a game da shi tun can baya. To, wannan shine kenan. Saudi Arabia déjà yanzu Trump tun wancan first term kin shi sun yi abubuwa na kasuwanci da shi da wannan gashi da suna MBS. To, a yanzu ma akwai wani arms deal da suka yi tare da Saudi Arabia, na cewa Saudi Arabia da sun ce za su yi dépenser kin jusqu'à 600 mil dollars za su yi a sha na armament. Trump ya ce su ƙara su maida wajen 2 miliyar de dollars za su saya na armament. Voilà. Don Trump ai ya gane shi Saudi Arabia, America take riƙe da Saudi Arabia, America take riƙe da Isra'ila. Isra'ila da Saudi Arabia, na gaya muku, dan juma ne da dan jumai. Wata ran musulmi suna confondre kin in an ce dola ta Saudi Arabia da Makka da Madina, haka suke gani dola. Ai Saudi Arabia kingdom ne, c'est un royaume, c'est pas wai wani republic Islamic ko wani waye ko inda ake wani tabbatar da shari'a 100 saman 100 ta musulunci. Tunda waɗannan les la badakalar da suke da saban Allah da suke yi, inda a ce shari'a ce ake ta Allah, su za ta fara daka. To ba shari'a ba ce ita, wannan mulkin mallaka ne suke ma Laraba nan da suke cikin wannan jazira kin wannan. To, saboda na ce muku bambanta Najid da ita da abin ne gashi da suna abin da shahi Makka da Madina. To, mutane suna samun kansu cikin rudani a game da wannan Makka da Madina da abin da ya shahi Najid. Eh, wannan shine. To kenan Saudi Arabia c'est géostratégiquement ne shi, c'est la géostratégie ya zaɓi Saudi Arabia. Kuma Saudi Arabia tana so ta shiga cikin BRICS. In ta shiga cikin BRICS, tunda déjà sun tada wannan contrat kin na petrodollar ya ƙare, kenan Trump iya lallaba Saudi Arabia ne da laluma don su samu kadda su yi anticipating de-dollarisation, chute kin dollar. Eh, shi yasa kuma ya ce Saudi Arabia su rage abin ne, su ƙara production kinsu na mai, saboda mai ya sabko ƙasa a nan America, saboda muna ɗanɗana kuɗan mu a game da mai da muke sa a nan ga a wajen wannan gashi da suna pump kwa, muna ɗanɗana kuɗan mu a game da mai. To yanzu Trump iya so a maido wannan kin kuɗi na mai ƙasa, shi yasa ce Saudi Arabia su ƙara doubler kin production kinsu na petrol da suke yi journalier, tunda Saudi Arabia tana cikin ƙasashe waɗanda suke da man fetur sosai. Kenan in ba ita bace ta biyu, ita ce dai ko ta ɗaya, bon, ta ɗaya dai ko ta biyu dai za a sa, eh, ita Saudi Arabia. To wannan shine. Kuma wancan pact kin na petrodollar shine wanda King Faisal ya yi signé da shi da gashi da suna Nixon, zamanin Nixon en 1973 aka yi signé kin wannan da le gashi da suna le dollar est adossé à l'or. To yanzu daga baya da aka zo sai aka koma gashi da suna le dollar est adossé donc au pétrole da sauransu duka ana iya sa shi, yasa ake ce mishi petro dollar. 50 ans ne aka ɗauka, shekara 50 ne wannan contrat kin. To ya zo ƙarshe. To yanzu na san Trump iya nema yin négocier a yi renouveler kin shi, shi yasa yake pousser kin diplomatie saudiyan, yake dora ta sama sama. Ai su suke dora ƙasashen Laraba nan. Me yasa duk wasu abubuwa za ku ji an ce a tahi Qatar ko a tahi Saudi Arabia, ba a zancen wani a tahi France ko a tahi Ingila? To su ne suka yi créer kin waɗannan les États là. In ka ce Saudi Arabia, ka ce wani gata da suna wannan karamar ƙasar, wannan gata da suna Qatar, ba ƙasashe ne wanda America ce base militaire gare su a can duka, c'est des positions géostratégiques et c'est des gashi da suna pré carré américain kwa. Waɗannan duka pré carré américain ne in ka ɗauka Saudi Arabia da wani Emirat nan da sauransu. Shi yasa su basu da tashin hankali, su suke créer kin ta'addanci da su da America, su baza muku a cikin ƙasashen ku, in so su yi ta kai muku matsala. Kamar yadda na kawo muku misali na wancan en 1980 da aka yi créer kin wannan opération wadda ta yi créer kin Bin Laden, sai ya ta yi former kin Bin Laden, shine Opération Cyclone. Na muku zancenta. Ai mu duka irin wannan fashin baki ne muke muku, abin da yake faruwa ne na diplomatie américaine ko géopolitique ko géostratégie ta nan Amurka da take faruwa. To duk wannan fashin bakin da nake muku, sai wata ran in kun ji shi officiel kin officiel American ya fito, kamar yadda shekaran jiya wannan congressman kin na nan ga itakin da nake Pennsylvania, Scott, ya fito yi magana A game da cewa USAID su suke financer kin Alka'ida da Boko Haram da sauransu. Ba yau bane fashin bakin wannan, amma alhamdulillahi duk fashin bakin da na muku, ƙarshen ta in dai na siyasar duniya ne ko abin da ya shafi America, daga ƙarshe wata ran za a zo wani hirin kuji wani senator ya haɗi ko wani house ya haɗi, tunda ni kullum ina bibiyar abin da ke faruwa a nan. Duk wani hirin da ake nan ga na Sénat, a gaban ido na zai a yi shi a ƙare shi. In awa 4 zai yi, sai na shurari abin da ake faɗi. In haka na house ne, abin da ya shafi siyasar Amurka, muna bibiya kuma muna kakkaranta duka les bouquins na diplomatie américaine. Kenan shi yasa ba wani abu bane. Kuma ita diplomatie, elle n'est pas statique hakan ga kamar yadda mu 'yan ƙasashen mu Afirka suke da tsohon diplomatie da saura suna gani. La diplomatie change d'un moment à l'autre. Voilà, maintenant l'avènement de Trump a changé la géopolitique mondiale. Kenan ça va changer la diplomatie aussi mondiale. Wannan abin da ke faruwa kenan. So wannan shine. Dan haka choix kin Saudi Arabia kenan, c'est un choix géostratégique par les États-Unis. Kuma en même temps, Saudi Arabia, ils sont en bon terme avec la Russie. Kenan yanzu Trump shi zai ƙara ƙarfafa alaƙar shi ne da Rasha don ya samu ta ga wannan hanya ya yaƙi China. Kun gane ko? Wai dubara ce, ba an bar yaƙin ba. Daman shi Trump ya ce il va se livrer à une guerre économique, pas une guerre militaire, parce que sur le plan militaire, la Russie est plus forte maintenant même que l'OTAN, parce que la Russie était en guerre avec l'OTAN. Wannan yaƙi duka da aka yi depuis 2022, tun 2022 da aka fara yaƙi na Ukraine da Rasha ko bayan wannan haraka ta COVID da suka yi. COVID, ai na gaya muku yadda aka yi kirkiro COVID ko. COVID kin ma tana ƙarƙashin USAID. Wannan zancen COVID ba yau ba na yi shi. Na gaya muku tun da aka huddo COVID wa, kafin mutane su gane, na ce musu COVID wannan scam ne, c'est un nouvel ordre mondial ake so a yi établir, kuma aka so a mai da duniya ta koma digital, a riƙa aiki a gida. Har yanzu akwai wanda suna aiki a gida a saman kwamfuta. Haka ne aka so a mai da duniya. To na Amurka mahaukata ne, akwai abubuwan da na Amurka ba za ka tirsasa su ba su yarda. Trump yau sun zaɓe shi ne don sun gaji da 'yan siyasa na Democrat da Republican. Kenan Trump, c'est la seule alternative qui reste. Shi yasa aka je aka zaɓi Trump. Na gaya muku. Taw donc kenan wannan shine choix kin Saudi Arabia, c'est un choix géostratégique da aka zaɓe ta. To yanzu wannan magana ta Ukraine ta zo ƙarshe, yaƙi na Ukraine da Rasha ya zo ƙarshe, kuma a bisa kan terme kin Rasha. Yanzu Trump ya ce Ukraine en même temps sai sun biya wannan kusan 350 millions de dollars da America ta basu na aide militaire da sauransu da ta basu, da kaka za su biya. Sai ya ce su basu wannan rare earth. Rare earth shine les terres rares. Les terres rares, c'est-à-dire les matières premières. Ai Rasha da Ukraine cike suke da matières premières. In ka kama gas ne suna da, in ka kama uranium ne suna da, in ka kama petroleum ne suna da, in ka kama lithium ne suna da, in ka kama cobalt ne suna da, manganese ne suna da, duk wani sinadari da ka sani Rasha tana da shi. Da haka Rasha me za ta je ta sace Afirka? Zai taimaka mata ne bisa kan politique étrangère ƙinta da sauransu, zai taimaka mata sur le plan géopolitique. Mais amma c'est pas parce que la Russie n'a pas donc des matières premières. Eh mana, duk wani matière première da ka sani akwai su Afirka, Rasha akwai su. Rasha, c'est l'un des pays les plus vastes au monde. Rasha tana da girman gaske. Tun da muka ɗauka Alaska ma da Rasha take. Alaska wani state ne na America wanda Rasha ta saida ma America Alaska. To Rasha ta saida ma America Alaska. Amma a yanzu kun ga ai Rasha ba za ta ce ba bari ta je ta ƙwace Alaska kuma, tunda ta saida ma America, America ta saya. Amma yanzu Trump da ƙarfi ya ce shi iya so ya sayi Gaza, ko Gaza ma za ta koma mallake shi. Wannan duka shigantaka ce yake yi, tunda Trump wataran a cikin wannan shirman da yake yi a nan dan ya gane ya ji abubuwan da mutane za su faɗa ne. Yanzu ai da ya ce iya son terres rares na Ukraine, ya ji ana faɗa ne. Yaƙin wannan daman da ake ai na Rasha da Ukraine ba wani abu bane. Wannan daman kawai gashi da suna dan aje a sace arzikin da yake Rasha ne kuma da Ukraine. Shi yasa OTAN suka shiga wannan yaƙin. Duk wani yaki da kaji ana cewa pour défendre nos intérêts, c'est quoi? Dan aje a mamaye ku ne, a sace muku vos matières premières. To Rasha ma bata tsira ba, OTAN tana so ta je dan ta sace matière première na Rasha, barantana Afirka. Muke fatan mun tsira. Shi yasa nake jan kunnen mu na cewa mutane su yi hankali fa. Wa'annan turawan caggun mutane ne, suna nan suna ko shekara nawa ne suna da haƙuri. To amma mu yanzu an fara cece kuce tun da aka kare taron ƙasar nan, an fara cece kuce na harshe, na wane ne, na a rushe siyasa, a rushe wane ne. Bakin mutum baka iya mashi. Na san kwakwalwar mu yanda take, na karanci baƙaƙen mutane ne, sai a hankali. Duk irin karatun da baki zai yi, wallahi in ka kashi nasara ya fi shi hangen nesa.
Ban sani ba, ADN kinmu ne a ciki, haka ne kawai, ba sai haƙuri kawai. To ya za a yi? To kun gani, duk wannan les guerres là da ake, tous les guerres là da aka yi na duniya, tous les guerres mondiales là da aka yi, sai kwa kawai sai dan mamaya ne, dan aje a sace ƙasashe ne, dan aje a sace arzikin ƙasashe ne aka yi su. Guerre mondiale da aka yi ta farko da ta biyu duka haka ne. Duka wannan colonisation da aka yi shine, duk wannan ababe da aka yi, balkanisation kin Afirka da sauransu, dan aje a sace matière première kinmu ne. Haka ne abin da ke faruwa. To Trump ya ce Ukraine, Zelensky sai ya biya kuɗi, kuma da me zai biya? Da matière première, ko uranium ko petrol ko gas, wanda Ukraine tana da shi. Kuma ƙasashen waɗannan wanda Rasha ta amsa na Ukraine, kamar su Donbass da Crimea, babu zancen a maida ma Ukraine su, shikenan sun zama na Putin. Qui a gagné la guerre? C'est Poutine qui a gagné la guerre. Depuis kan na ga muku wannan guerre kin ta kare, Putin ya ci yaƙi, kuma Putin il a massacré l'OTAN, c'est fini. Da OTAN ne yaƙi fa, ba da wani Ukraine ba ne Putin ya yaƙi. Shi Trump ya san haka nan kin, ya sani, ya san ba su da wani chance. Kuma ya ce qui a commencé la guerre? Ya ce c'est Zelensky qui a commencé la guerre. La guerre a commencé depuis quand? Ba yau ba ne ai yaƙin wannan, ba wai a 2022 ba ne. Yaƙin ya fara tun en 2014, lokacin da 'yan Democrat zamanin Obama, su Hillary Clinton, suka je suka yi coup na Maidan kin nan da suka yi a Ukraine. Aka je wanda ya ci Democrat, kamar le président démocratiquement élu, aka mishi coup d'état kalkashin umbrella na CIA da irin waɗannan USAID, aka je aka hambare shi, aka zo aka ɗauko comédien Zelensky. C'était un comédien. Ba zancen comédien bai iya zama président ba, kowa iya zama président inda ɗan ƙasa ne. Ba kamar yadda ake ɗaukowa a ce a sai kai kaza kaza, a kowa. Ai Reagan shi ma ai wannan gashi cinéaste ne ya zama président kin Amurka, kuma l'un des meilleurs présidents américains, Ronald Reagan, c'est un cinéaste. Donc vous voyez, to wannan shine, ba wani mai ce kinka ba, kishin ƙasa da yanda zaka tafi da ƙasa, ba yanda mu irin siyasar Afirka ba, demokrasin Afirka ta ɗauka sai ɗan boko, sai mai digiri, sai mai wane ne, sai mai wane ne. Kamar yadda wani malami ya ce yanzu in ka zo maca za a yi sai an tantance ka, sai an ce kana da brevet, kana da bac, sai kana da kaza. Duk kishin ƙasar ka, yanda hangen nesan ka da tsinkayenka yanda zaka hudda ƙasa, a ba za a diba ba, tunda baka da bac, baka da brevet, a wannan illittré ne. Ko da malami ne har da ce Qur'ani fa, ɗan boko ca za su yi mai illittré ne. Yanzu irin wani malaman da suke gani suna fatawa suna nimi, ɗan boko illittré yake ganin shi, saboda colonisation mentale. Tun da colonisation ta zo, an yi vilipender kin duka waɗanda suke sarakan gargajiya ne da su da malamai. Har yanzu a kwakwalwar mu ta 'yan Nijar da yawa da 'yan mulkin da 'yan gashi da suna 'yan wanda gashi da suna wanda qui ont été à l'école occidentale jusqu'à présent, a bisa kan kwakwalwarsu malamai jahilai ne, haka suke ganin su. Tunda da aka zo da tura suka zo ƙasashen mu, abin da suka fara ruguza sarautar gargajiya da malamai su suka ruguza, sai kai malamai duka aka maida su ma almajirai suna yawo a titi. Maganar da ne kuma a ciki na ce dan Allah ina roƙon CNSP, duk waɗanda suke almajirai da suke zuwa da makaranta, a yi makaranta da Allah, a yi école, ƴaƴan ƙasa ne, amana ce a gare mu, a yi classe classe duk unguwa, in a ce unguwa nawa nawa ne, a gangama a yi classe, a ce duka 'yan unguwa da unguwa kaza ga classe, ga malamai da aka ɗauka yanda ake lakwal dai, a biya su salaire, kuma su ma a kula da karatun da suke na addini, saboda karatun na addini zai ciyar gaba da ƙasar mu. In an kare kuma hallo a koya musu da mece wanda za su riƙa yi na hannu da sauransu, ɗinki ne, kaza ne, iri iri, ga ababe da zami na ci gaban ƙasar mu. Kenan almajirai da suke zuwa don makaranta da saura duka a diba yanzu dan a kwasa almajirtaka da wannan tsangaya tsangaya a cikin ɗari, ka gani an zo an sa musu itace da toka suna wannan, bayan Allah abin tausayi. Wannan gobe kiyama duka Allah sai ya tambaye mu. Mu gyara wannan. Wanda suke zawa almajiran nan bara da sauransu, duk almajirai yanda suke élève suke zuwa lakwal, a maida su statut su irin na élève, a sa su kalkashin ministère de l'éducation dukansu, da malaman da aka ɗauka da wannan. Tunda yanzu ƙasar mu an ce an ba ta sunan ƙasa ce kamar ta musulunci, to wannan kalmu kaskanta musuluncin nan, kaskanta malami kaskanta addinin musulunci ne. Almajiran nan ganin suna yawo kuma me suke karanta? Qur'ani, kamar walakanta addini ne. Mu kula da haka nan. To Allah sa mu dace. To dan haka kenan yanzu bari a gaggauce, kun gani kamar yadda na ce muku, sai mu ci gaba. To yanzu Trump avènement kin shi Ya yi changer kin donne gaba ɗaya, ça bouleversé la géopolitique mondiale. Musamman yanzu dans cette guerre russo-ukrainienne, qui a perdu? C'est l'Europe qui a perdu. Raison pour laquelle vous avez vu en ces derniers temps là, Macron, il s'est affolé, ya tashi ya hau TikTok shekaran jiya. Ya ga yanda yanzu TikTok yake da tasiri. Kamar yadda daga cikin 'yan wannan kinmu suke cewa a ba a siyasa a TikTok ko a réseaux sociaux. A'a, ka zo ka tambayi Amurka su gaya ma. Trump ya aka yi zo iko. To mu ma sai mun saba da wannan. Duniya ta ci gaba yanzu. Yanzu ce n'est plus l'ancien système ko wannan na lokacin da avènement kin démocratie na campagne da ake. Ko yanzu aka buɗe wannan, duk wanda bai da social media fa zai hwaɗi. Wa ke kallon yanzu Télé Sahel? Yanzu yawanci duk abin da ake na réseaux sociaux ne za a dora su a saman yanar gizo, mutane su je su kalla. Mutane wasu ba su da tankin ko a nan kallon CNN yanzu da wani NBC da wani ABC da wani Fox News. Wallahi ka je ka gani, mutane saman waɗannan suke X ne da Twitter. In ka ta X, duk wani senator na Amurka ko House ko president, a sama ne za a yi ta chat kawai, ana ta tuttura haraka na diplomasi ko haraka siyasar duniya, a can ake yi. Mai Afirka har yanzu bai kai ba haka nan, gurin bai kai ba har yanzu, ana nan dai ta irin tradition kin ce ake tada. Mai dole ne mu ma yanda duniya take évoluer, sai mun évoluer avec le monde. Siyasa yanzu a réseaux sociaux ne ake yin ta. In baka da réseaux sociaux, to wallahi sai ka samu cikas. Dan haka NCNSP, ku samu kafa wadda za ta riƙa taimaka a bisa kan harka na yanar gizo, musamman abin da ya shahi réseaux sociaux, X ne, TikTok ne, kakkure na su, Facebook ne, nan ne réseau de propagande a yanzu. A nan ake maka damage. Shine ai Macron ya gane yanzu jiya, sai gashi ya fito cikin TikTok iya tambaya, iya amsa question, parce que ya ce yanzu da su da Ingila za su tura sojoji saboda wannan yaƙi na Ukraine bai kamata bai kare. Trump kuma ya ce c'est fini. Kuma Trump ya ce dole kowa ya ba da plus de 2% na PIB kin shi. Ai da 2% ne suke badawa a cikin OTAN. Ya ce in ba haka ba, ya ce lui, il menace même de quitter l'OTAN, et si les États-Unis quittent l'OTAN, c'est fini, l'Europe est finie. Dama ya ce in ma ba su yi ba hankali, in ya fita, il va encourager Putin ya yi nuke kinsu, shikenan. C'est ce qu'avait dit Trump tun kafin ma a zaɓe shi, haka ya faɗi. To yanzu Europe ciki ya ɗuri ruwa, ciki ya ɗuri ruwa. Macron gashi na a saman TikTok ya rasa yadda zai yi, ya tura can, ya tura can message. Eh, to yanzu Faransai in ka tayi LCI, in ka tayi waye, duk sun ruɗe. A waye waye, kaza kaza, Trump mahaukaci ne, sai in fu a Trump. Alhamdulillah, avènement kin shi ya dévoilé kin secret kin Occident, wannan gashi da suna ça dévoilé donc les secrets des Occidentaux, mana hucin su ne exposé. Kun gani ai da ake yaƙin Rasha da Ukraine, ba wanda zai sa akan shi saboda kawai wai Ukraine ta shiga NATO ne. A'a, saboda aje a sace les matières premières na Russie ne kuma da na Ukraine. NATO suka yi ta ƙoƙarin wannan. Shine akwai wani senator da ake cewa Lindsey Graham, wanda yake iya cikin wanda yake neocon a nan ga America, wanda shi in ka gan shi kawai daman da ka gan shi ma hayakin bindiga zaka gani. Shine wanda yake matsa aje a kai ma Iran hari. Shi ma Marco Rubio kin da aka zaɓa, shi ma warmonger ne, mai son yaƙi ne. Mai amma yanzu tunda Trump baya son yaƙi, Trump baya son yaƙi, na san da haka. Mai amma a Isra'ila da Palestine babu yanda zai yi. Isra'ila a nan America ba wani wanda ya isa ya arrêter kinsu a game da abin da suke so su ma Palestinawa. Yanzu wannan sai lefe da aka ce an yi, nace muku ko ina bai zuwa. Eh, ko ina bai zuwa. To kuma yanzu Egypt sun yi mai sai sun ce su ba za su amshi ba wannan abin ne kin nan. Yanzu tana a samu conflict tsakaninsu da su da Israel. Haka Jordan. Voilà, parce que Jordan da Egypt sun san in suka yi accepter kin les Gazawi su tahi su koma nan, su mulkin su ya ƙare. Wannan haka take. Kuma ya za a yi a tada mutane daga ƙasar su? Shine abin ne su 'yan Gaza suke ce ma Trump shi ya yarda ya abin ne ya sai da New York ne, ya sai da ma Gaza New York. Ai ba haka nan. Yanda yake cewa Canada ta koma 51 state na États-Unis, ko kuma ya je ya ɗauke Greenland da sauransu, wannan duka iya faɗa ne. Shi wannan il rêve du Grand Amérique, shi ma kamar yadda su ma suke rêve na Grand Israel da sauransu. To wannan kuma Trump, abin da na ce, il va anticiper gashi da suna déclin kin États-Unis ne. Dama c'est comme ça, les États-Unis est une puissance en déclin. Il y a beaucoup des experts qui ont prédit cela. Abubuwan da zai faru ne yanzu, c'est la puissance de la Russie et puis la Chine. In ka ɗauka sur le plan militaire, bisa kan soji, yanzu Rasha ita tana gaban America nesa ba kusa ba. In ka ɗauka China, sur le plan économique, tana gaban America. America GDP ƙinta da saura ya ƙaru ne da 2,5, ita kuma fa China 5 5, wani abu ya ƙaru. Presque GDP kin China ya yi double kin GDP kin America da na wannan G7 combiné quoi, ya hi su. To kun gani kenan ba a gama yanzu sur le plan économique America da ita da China. To yanzu tsoron America, tsoron Trump shine China, ba Rasha ba. Ya san Rasha yanzu c'est déjà fini, wannan haraka ta wani yaƙi yaƙi iya so a takaita shi. Taw wannan su ne abubuwan da suke faruwa dai a game da abin da ya shahi siyasa ta duniya da ta gida. Insha Allah na kusa awa guda kenan, gara in dakata tunda in na ƙara kuma hallo abubuwan za su yi yawa. To kenan kun gani Saudi Arabia da aka zaɓe ta, donc c'est un choix géostratégique pour les États-Unis et surtout donc pour essayer donc de convaincre l'Arabie Saoudite d'augmenter sa production pétrolifère, saboda prix kin pétrole ana America, yanda Trump ya ma promettre kin base kin shi za a rage kuɗi na pétrole dan a rage kuɗin pétrole. Wannan shine yasa kuma Saudi Arabia, saboda a ƙara ƙarfafa alaƙarsa da Isra'ila, a cuta ma Falastinawa. Wannan duka shi yasa iya cikin wannan, c'est la géostratégie et donc en même temps donc ita Saudi Arabia aka yi utiliser kin ta quoi. Voilà. To en ce qui concerne la guerre russo-ukrainienne kenan, Trump ina bashi crédit, ya ka ƙarshen wannan yaƙi. Kuma Europe suna cikin ƙalubale yanzu, suna nema suka ce yanzu su ƙara wannan kin sojojinsu da wani wane ne, tunda dai il peut plus compter sur les États-Unis, kamar il se sent trahi par les États-Unis. Et yanzu wannan sabon era ne shigo, yanzu wani zancen guerre froide a yanzu ne kamar guerre froide ya kusa zawa ƙarshe, zawa Trump. Amma depuis les années 1990-91 wannan guerre froide ta yi continuer ne jusqu'à nos jours, tun daga lokacin da Clinton en 1994 ya je wannan a harkar su na Conseil de sécurité na OTAN, ya je maganar wannan na cewa ce n'est pas exclu donc les pays de l'Est su shigo cikin wannan gashi da suna OTAN. Donc voilà, c'est depuis ce temps là kuma avec le livre là da na kawo muku na gashi da suna Brzezinski, wanda ya rubuta shi en 1997, na cewa Ukraine za ta iya cewa ta shiga kaza, in ta shiga kuma ga abin da zai faru. Voilà ce qui est en train de se passer. Wannan kamar kun gani, in wani abu ne a ce ai shi wali ne ko, to iya cikin livre kin Brzezinski duk abubuwan da za su faru wannan iya cikin livre kin Brzezinski. Na ba ku titre kin, duk wanda yake so, ko ɗalibi ne na diplomasiya ko mai son ya san harkar diplomasi international ne da sauransu da wani waye kaza kaza, ya je karanta Brzezinski. To Allah ka sa mu dace. To zan dakata daga nan. Abinda ne daidai game da katarin daga Allah, abinda ne kuskure karamci ne na ilimi da tuntuɓar harshe da shedan. Kuma ina jinjina ma 'yan Nijar a game da wannan babban taron ƙasa da ya zo aka yi shi lahiya aka ƙare lahiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya taya CNSP riko, Allah ya kare ƙasata ta Nijar, Allah ya kare shugaban ƙasa General Abdulrahman Tchiani, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su ikon tabbata adalci, Allah ba su ikon sabke amanar da aka ɗora musu. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai in mun sake gamuwa, tana yiwuwa in waɗansu al'amura masu muhimmanci sun bujiro insha Allah, in ma ba a sama wannan kafa ba, ko shi ne ko ahalin Riyadu Salihin ko cikin wani platform dai insha Allah. To kenan ina ƙara jinjina ma 'yan Nijar da suka yi tsayin daka suka raka wannan gwamnati na CNSP, kuma yaƙi bai ƙare mu ba, mu haɗa kanmu. Duk wannan rabe-raben kai wallahi mu kiyaye, mu kiyaye. Ƙasa ɗaya gare mu, in aka fara samun matsala to duka za mu yi nadama. To Allah sa mu dace, kuma Allah sa a ɗauki wannan nasiha da muke yi. Shi Allah wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce addinin nasiha, addini nasiha ne. Muna muku nasiha ƴan uwanmu. To Allah sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.